Greatest of the greatest of the greatest of the greatest Agip. Great. Greatest of the greatest of the greatest Agip. Great. Greatest of the greatest of the greatest Agip. Great.
Ƙungiyar haɗin kan adalci da gaskiya ta Arewacin Najeriya, wato Arewa Justice and Integrity Coalition reshen jihar Katsina, ta fito a farfajiyar birnin Katsina inda ta koka akan ta'addancin da ya ƙi ci kuma ya ƙi cinyewa a faɗin Najeriya. A yayin da yake jawabi cikin harshen Turanci, shugaban ƙungiyar ta Arewa Justice and Integrity Coalition reshen jihar Katsina, Comrade Abubakar Dahiru, ya yi kira wa gwamnatin Najeriya akan ta dawo hayyacinta domin samar da zaman lafiya a ƙasar.
On behalf of the national
A madadin ɗaukacin jagororin ƙungiyar haɗin kan adalci da gaskiya ta ƙasa, muna kira ga gwamnatin tarayya akan ta yi duba na tsanaki ta kowace fuska,
the federal government to This is about
musamman akan batun harkokin tsaron ƙasa wanda shi ne babban burinta.
Working tirelessly.
Haƙiƙa maƙiyan ƙasar nan suna yin duk mai yiwuwa domin su kifar da ita,
The enemy of
waɗanda mafi yawancinsu mazauna ƙasar waje ne.
Both from within and outside Nigeria.
Shugaba Abubakar Dahiru ya kuma buƙaci 'yan Najeriya maza da mata a kan su ƙarfafi juna tare da ƙwarin gwiwa da haɗin kai ta yadda za a shawo kan matsalolin da ƙasar ke fuskanta.
We therefore challenge upon all Nigerians to wake up.
Muna ƙara zaburar da dukkanin 'yan Najeriya a kan su tashi tsaye domin kawo ƙarshen wannan ta'addanci tare da ƙauracewa duk wani ɓata gari.
The Nigerian police and other security organizations cannot
'Yan sanda da sauran jami'an tsaron Najeriya ba za su iya gudanar da ayyukansu ba face sai da haɗin kan al'umma.
Are calling on Nigerians to wake up.
Saboda haka muna ƙara kira ga 'yan Najeriya a kan su tashi tsaye tsayin daka.
Community that you are not satisfied.
Da zarar kuka ga wani wanda ba ku gamsu da shi ba, ku hanzarta ku sanar da jami'an tsaro.
You can be guided. Make a report so that something can be done.
Daga ƙarshe shugaban ƙungiyar ta Justice and Integrity Coalition ya yi jinjina ga jami'an tsaron Najeriya a bisa ƙoƙarin da suke yi tare da fatan za su ƙara ƙaimi wajen gudanar da aikin nasu.
Wani ya fito a ƙungiya a ƙungiyance wanda ya ce har da ƙungiyoyi duka shine shugabansu, wani Aliyu Abdullahi Charanci, wanda ba mu tare da shi. Yes, we are not with him. We are ba mu tare da shi. Yawa. So mu ƙungiyar mu ta zaman lafiya ce, ba ta tashin hankali ba, ba kuma ta rigima ba. Muna kuma ƙara godiya ga jami'an tsaro yadda suke ƙoƙari iyaka ƙoƙarin su, da 'yan sanda da sojoji da DSS da sauransu duka. Muna godiya kuma muna ƙara musu ƙwarin gwiwa akan cewa su ci gaba da aikin su, su sa Najeriya at heart in suna aiki.
Haka zalika muƙaddashinsa Aminu Yusuf Muduru ya yi kira ga al'umma akan su yi taka tsantsan da rayuwarsu tare da nuna rashin mahimmancin zanga-zanga.
Muna kira ga al'ummar Najeriya, ba ma Katsina State gaba ɗaya ba. Muna so kowane mutum ya sani cewa rayuwar shi ba ita kaɗai ba ce. Ko ba komi akwai iyaye, akwai dangi, akwai al'umma. Duk abin za ka yi shi bisa doka. Inda muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da immigration, muna da wane ne wane ne. Kira a ce a zo a yi wani abu na zanga-zanga ko nuna hushi, ka ɗauki doka a hannunka, kuskure ne. Ka yi abin da ka auna ka tabbatar da cewa dokar ƙasa ta yarda da shi, kuma kai mai addini ne, ka sani cewa addinin ka ma bai yarda da tashin hankali da zaman lahiya ya koya maka. To muna kira da Allah mu zanna lahiya, mu ba kuma jami'an tsaro goyon baya su yi aikin su kamar yadda ya kamata, tunda haka muka tashi muka gani. Allah ya sa mana hannu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan tashe-tashen hankali.
To, ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hausa Bakwai TV daga Najeriya.